Mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Muna cikin littafin nan mai suna Kura da Fatar Akuya. Idan kuna biye da ni, mun tsaya ne inda ake ta tafka cakwakiya daga dukkanin gidajen. A yayin da mahaifin Ayyan yake sanar da shi kamfanin su Aliya yana cikin matsala, wanda yana so shi ne zai je ya ceto kamfanin. Can kuma ɓangaren Alina ta ƙudiri aniyar son fita daga gidan, amma kuma Salma na ta lallashinta sakamakon an riga an yi announcing cewa ta mutu. Ɓangaren Asiya kuma tana nan tana ta fama da mijin yayar tata. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Ayan mamaki ne da tambayoyi fal cikin zuciyarsa na rashin sanin dalilin da ya sa mahaifinsa yake son ɓata family ɗin su Aliya. Ayan, me kake tunani? Girgiza kai yayi, ba komai. Murmushi dad ɗin nashi yayi. Kana buƙatar kuɗi ne? Murmushi Ayan yayi tare da ɗaga kai. Dad yayi muguwar dariyar shi da ya saba. To yanzu me yasa baka gaya min ba bayan ka san zan iya baka ko nawa kake nema a guna? Ayan shafa kansa yayi, sorry dad. Murmushi dad ɗin nasa yayi. Ba damuwa, za ka samu kuɗin zuwa gobe da safe. Nan yayi ma dad ɗin nashi godiya tare da tashi. Sai an jima babanmu. Murmushi dad yayi tare da kaɗa kai, alright ɗana, kar ka manta da aikin da na saka ka, ka mai da hankali a kai. Yes dad, zan yi iya ƙoƙari na. Insha Allahu za ka yi alfahari da ni. Yana kaiwa nan ya sa kai. Mom ɗinsa kaɗai ya tarar a falon tana kallo. Murmushi ya yi tare da kaɗa kai, mom sai na dawo. Ba tare da ta kalle shi ba, ta mai a dawo lafiya. Lafiya yau sai yanzu. Ba tare da ta tsaya ba ma Hajiya Babba amsa ba. Trust me, baki son ji, ta faɗa tana kaɗa kai tana shigewa ba tare da ta tsaya ba. Aliya, Aliya, tsaya mana. Ina bata kowai ba, ta shige ta maido ƙofar ta rufe. Ƙofar kenan mom ta shiga tana hango mom, yanayinta yasa ta gane akwai matsala. Hakan yasa bata tsaida ta ba bayan sun gaisa. Shiga ciki ki watsa ruwa ki sallah, zan aiko DJ ta kawo muku ruwa, ta faɗa tana kare ma yanayin mom kallo. To mama, na gode, ta faɗa ta tashi ta shiga ciki. Hajiya Babba ta fita da idanu har ta shige ciki. Duk yadda aka yi akwai abin da ke faruwa, Allah dai ya sa lafiya, ta faɗa tare da lumshe ido. Ke DJ, taho maza, ta faɗa. Ba a ɗau lokaci ba DJ ta zo ta durƙusa gaban Hajiya. Maza ki tashi ki je ki ɗau ruwa ki kai ma ogarki da Aliya, mom ne ko mama ne na ji kina kiranta, wuce maza. Murmushi DJ ta yi, Hajiya ma aka ce sun dawo ne? Wani irin tsawa Hajiya ta daka mata. Za ki wuce ne ko a'a? Ba shiri tuni DJ ta ɓace gaban Hajiya Babba. Zaune suke tsakar gidan bayan sun idar da sallah suna shan iska saboda zafin Kano. Wai ni ya Aisha, yaushe za ki bar ni na je gida ne? Ya Aisha shiru tai tana saurara Asiya. Asiya, me zaki gida ki bayan kin fara makaranta iye? So kike ki tafi ki bar makarantar? Asiya wani iri ta ji kamar za ta yi kuka don tana bala'in missing ummanta. Yanzu shi kenan yaya ba zan je na ga umma ba? Murmushi yaya Aisha ta yi jin yadda Asiya ta yi maganar, sosai ta ji tausayinta. Tana kuma bala'in tsoron ranar da Asiya za ta san ba ummansu ce ta haife ta ba. Haba Asiya na, kamar baki girma ba, kuma ai gani ga Salim, ga Ilham, kuma sannan ga baban su Salim. Jin ta ambaci baban su Salim ya sa ran Asiya ya ƙara ɓaci, ga wani irin tsanarsa da take ji a ranta sosai. To shikenan, amma in an mana hutu za ki bar ni na je ko? Murmushi ya Aisha ta yi. In dai wannan ne an gama, mu ma da an yi hutu dama za mu je, kin ga ke ma kin zama 'yar cikin gari, ba kina so ba dama. Taɓa baki Asiya ta yi, yo ai a birni ina son irin wannan gidajen ne manya irin wanda muke gani a fim. Murmushi ya Aisha ta yi, ho Asiya, kin fiye wauta, Allah ya kawo ranar da za ki fara abu kamar na shekarunki. Asiya cinno baki ta don ta tsana a dinga cewa tana wauta sam. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, yaron ya kuma maimaitawa. Wa alaikum assalam, shigo waye? Ya Asiya ta tambaya. Shigowa yaron ya wani ɗan maƙwabcinsu ne. Abba ne ya faɗa. Abba, an aiko ka ne? Ya Aisha ta ƙara tambayarsa. Eh, wai Asiya ta zo in ji wani mutum a waje.
Dariya ce ta zo ma ya Aisha, amma sanin hali ya sa ta toshe ta. Je ka ce tana zuwa. Asiya tuni ta zumburo baki, ka ce ba na nan. Yaron tsaye bai san saƙon wa zai faɗi ba. Je ka ce ga ta nan zuwa maza. Komawa yaron ya yi da gudu, ke Asiya ban son shashanci, ki tashi ki je ki gani ko waye maza. Komawa ta ta kwanta, a dole ita ba za ta je ba. Ke Asiya, wai yaushe na fara wasa da ke ne iye? Ta faɗa cikin ɓacin rai. Tashi Asiya ta yi tana bubbuga ƙafa, a dole ita an mata dole sa takalmi ta yi. Ta ja hijab ɗinta da ke kan igiya ta sa tana ƙunƙune ta fice. Sai a lokacin ya Aisha ta samu damar yin dariyar da ta jima tana riƙewa. Asiya ho, ta faɗa tana dariya. Zaune ta gan shi kan dakalin yana latsa-latsan wayarsa ba tare da ta mai sallama ba. Ta je ta tsaya gabansa. Malam gani, ta faɗa. Ɗago fuskarsa ya yi ya ganta riƙe da ƙugu tana kaɗawa kamar wacce ta zo dambe. Da ke akwai ƙwan fitila akwai wutar nepa. Gun kai kallonsa ya yi ga fuskarta inda ya ga irin yadda ta tamke fuska, ai bai san sanda ya kwashe da dariya ba. Sosai yake sheƙa dariya ganin haka, ba ƙaramin ƙara ƙular da Asiya ya yi ba, sosai ranta ya ɓaci. Ta faɗa ta juya za ta koma gida. Asiya tsaya don Allah, jinya ce don Allah ya sa ta tsaya. Tsaya mana Asiya, ina za ki je kuma? Ta haɗa baki tai tana kallon shi. Ko dan na yi dariya ne? To sorry ba zan kuma ba, ya ba da yana hol. To sorry ba zan kuma ba, ya ba da yana riƙe kunnen shi. Sosai abin ya burge Asiya yadda ya kama kunne, sai a lokacin take ƙare mai kallo. Saurayi ne kyakkyawa cikin ƙananun kaya, kaga ɗan gaye ba irin su Ashiru ba. A tunaninta a zuci ta yi maganar ba tare da ta san a fili ta yi ba. Waye kuma Ashiru? Ya faɗa yana murmushi. A ina ka ji? Ta yi tambayar cike da mamaki. Ke kika faɗa mana yanzu. Sa mayafinta ta yi ta rufe fuskarta tana dariya. Buɗe fuskar mana Asiya, ko sunan fa baki tambaya ba. Kunya ce ta ƙara rufe ta, sosai take jin daɗin yadda yake magana. Sunana Abdulhamid, amma ana kirana da Hamid, ke ma za ki iya kirana haka. Murmushi ta a ranta, farin ciki ne fal ta yi saurayi ɗan birni mai kyau, ga sunansa ma na birni. Wa nake gani wannan Asiya? Ya faɗa sanda ya ƙaraso. Me kike a waje? Taɓa baki Asiya ta tana kallon baban Salim. Zance nake mana. Sosai maganar ta dake shi. Komawa ya yi da kallonsa kan Hamid da ke tsaye. Hamid, me ya kawo ka nan kuma ba ka shiga ciki ba? Murmushi Hamid ya yi, ba komai, dama gun Asiya na zo shi ya sa. Kada kai ya wuce yana faɗin dare ya yi, maza a yi sallama haka. To Hamid ya bi shi da shi. Mamaki ne ya cika Asiya, dama ka san shi ne? Murmushi ya yi, eh mana, brother ɗina ne fa. Kallonsa ta yi cike da mamaki, ya aka yi ka fisa kyau to? Dariyar da yake riƙewa ne sosai ta zo mai. To ai ba mamanmu ɗaya ba, haka ba babanmu ɗaya ba, cousin ɗina ne. Yawwa yanzu na gane, amma a ina ka san ni bayan ban san ka ba? Murmushi ya yi tare da girgiza kai, lallai Anty Aisha ta yi gaskiya, yadda kike haka take ba mu labarinki. Zaro ido ta yi, tana ba ku labari na ne? Murmushi ya yi, eh har da hotonki, shi yasa na ce sai na zo na ga Asiyar nan don ina son ta. Rufe ido ta yi jin maganarsa na ƙarshe. Asiya, Asiya, ki shigo ciki maza, baban Salim ke kiranta daga soro. Ɓata fuska ta yi, to sai da safe, ba tare da ta tsaya ba ta ji me zai ce ba. Ta faɗa cikin gida. Murmushi ya yi tare da ciza leɓensa ya kaɗa kai ya bar gun. Cikin gidan faɗa sosai baban Salim yake kan bai son ya sake ganin Asiya na zance. Ko da ta shiga ta tarar yana ta balbali, bata saurare shi ba sai ya Aisha da ya sa gaba yake ta yi ma mita. Ai wallahi sai na yi zance sai dai mutum ya mutu wallahi, abin da Asiya ke faɗa kenan a ranta. Sosai take tuna sabon saurayin nata irin wanda take so ɗan birni, har ajiyar zuciya take tsabar farin ciki. Ya san ba za ka mun buƙulu ba dan baƙin ciki kawai take ta maimaitawa a ranta. Maryam, na sha faɗa miki ki nisanci duk abin da ya fito ta gun ɗan uwanki amma kin ƙi saurara ta. Hajiya ta faɗa tana kallon Momi da ke zaune gefenta. Mama, wani abu ya faru ne? Ta tambaya. Allah sarki Maryam, kin zata in kina cikin damuwa ba zan gane ba. Ki sani haihuwarki ce kawai ban yi a cikina Maryama.
Hajiya ta faɗa sanda ta tashi tsaye. Na san matsalar ki bai wuce nata ba da haɗuwar Ayyan da Aliya. Gaban Momi ne ya faɗi, sai yanzu ta gane me Hajiya Babba ke nufi. A'a, ba wannan ba ne. Murmushi Hajiya Babba ta yi, to me? Nan Momi ta faɗa mata crisis da kamfani ɗinsu ke ciki a yanzu. Ajiyar zuciya Hajiya ta yi, kina ganin ɗan uwanki ba zai iya sa hannu a cikin lamarin nan ba? Girgiza kai Mom ta yi, ni dai na san Usman ba zai sauya halinsa ba. Haka bana cire shakka cewa Ayyan halin ubansa gare shi. Gashi kina so ki maimaita kuskuren yadda da kika yi da Usman, ganin ɗan uwanki ne ciki ɗaya. Yayi sanadiyar mijinki ɗana saboda son abun duniya irin nashi. Jin kalaman Hajiya Babba sosai Momi ke girgiza kanta tana a'a nan, especially tana mijinta da ta yi. To Maryam, ki yi ƙoƙari ki raba Aliya da wannan yaron, na tabbatar haɗuwarsu ba zai taɓa kasancewa alkhairi ba. Kada kai Mom ta yi, su duka hawaye suke don ko kaɗan ba su son tuna abin da ya faru a baya. Insha Allahu zan yi iya ƙoƙari na na ga na raba su a karo na biyu. Zaro ido Hajiya Babba ta, ban gane a karo na biyu ba. Murmushi mai ciwo Mom ta, eh, in baki manta ba kin sha tambaya ta dalilin sauya ma Aliya school lokacin tana firamare da sanda take secondary. Gyaɗa kai Hajiya Babba ta, eh haka ne, amma me yasa? Saboda Ayan ne duka suna class ɗaya lokacin a firamare, sai daga baya na gane wata rana na je complain school ɗin na ga na haɗu da matar ya Usman ɗin. Na biyu a secondary school Aliya har gidan ta fara zuwa, ban tashi sani ba sai wata rana da ta dage sai mun je gidan friend ɗinta, ƙanwar Ayyan da shi Ayyan ɗin. Lallai dole ki ce karo na biyu, Allah ma dai ya sa Usman ɗin bai sani dan a yadda na san shi. Shigowar Aliya falon ya sa suka yi shiru. Kakus yau ko ki neme ni sai ‘yarki kika nema yau. Murmushi Hajiya Babba tai. Allah sarki ‘yan lele na, kamar kin san yanzu nake shirin zuwa na duba ki. Na ga yau kin dawo cike da gajiya ne shi yasa. Haka ne kam, yau ofis ya yi zafi, amma hakan ba zai sa na manta granny ɗina ba. Ta faɗa tare da ɗaura kanta cinyar Hajiya Babba. Ke meye haka, kar ki gajiyar min da uwa fa wallahi. Dariya dukansu suka yi, ai granny ɗina ce. Ina da right kuma ma wannan tsohuwar ai ta fi mu ƙarfi mom. Dariya su duka suka yi, nan suka zauna hira abunsu. Mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan episode ɗin. Ku kasance tare da mu don jin yadda za ta kaya.